Farko dai ina yi wa masu sauraronmu da kuma kallonmu sallama, assalamu alaikum. Sunana Isiyaku Umar Tofa, kuma ni ne Makaman Bichi, hakimin Tofa a nan jihar Kano.
To ranka ya daɗe, baya ga bayyana masu kallon mu suna da irin matsayi da ake da shi, za su masu kallo za su ji wato tarihinka a taƙaice.
To, a taƙaice tarihi na, ni dai an haife ni a cikin shekara ta 1947 a garin Tofa na ƙaramar hukumar Tofa a yanzu. Kuma alhamdulillahi a nan na fara rayuwata. Kuma a cikin 1954 aka saka ni a ƙaramar firamare ta garin Tofa. To, na yi karatu a nan har zuwa 1957. To, daga nan a lokacin ana yin firamare babba ta kwana a makaranta. Kuma 'yan shiyyarmu a lokacin Gwarzo ake kai mu. Saboda haka na ɗauki jarrabawa zuwa babbar firamare ta Gwarzo, wadda ta kwana ce. Allah ya bani sa'a na samu na ci wannan jarrabawa. Haka farkon 1958 na tafi babbar firamare ta Gwarzo. To, a wannan firamare ta Gwarzo, a nan ne karatu na da ake kira aji biyar, daga nan ne aji shida. To, akan yi ne har zuwa aji bakwai. To, amma ni alhamdulillahi, saboda malamaina sun ga cewa ina da ɗan ƙwazo, saboda haka ina gama shekarata ta biyu a wannan makaranta maimakon uku, aka haɗa ni da 'yan aji bakwai, na ɗauki jarrabawa ta zuwa sakandare. To, da muka je muka ɗauki wannan jarrabawa, Allah da ikonsa sai Allah ya bani nasara. Saboda haka farkon 1960 sai na tafi babban sakandare ta lardin Kano, a lokacin ana kiranta Provincial Secondary School, wadda a yanzu ake kira Rumfa College. So nan na tafi na kuma fara karatuna na sakandare. To, alhamdulillahi, karatu na sakandare a lokacinmu shekara 6 ake yi. Saboda haka na yi wannan shekara 6 shif shif. To, daga nan sai na samu zuwa, akwai karatu da ake a lokacin da ake kiransa Higher School Certificate. Daga Cambridge ta Ingila ake shirin wannan jarrabawa. Saboda haka na yi wannan karatu daga 1966, shekara 2 ake dama, zuwa ƙarshen 1967. To, daga nan ne a shekara ta 1969 sai na tafi jami'a ta Ahmadu Bello University a Samaru. A wannan jami'a na yi karatu na tattalin arziki. Saboda haka na fara ta 1969, na gama a 1972, inda na samu babban digiri na tattalin arziki. To, alhamdulillah, daga nan ne na zo na fara aiki a jihar Kano. A lokacin mu da muka gama karatun jami'a ba mu da yawa. Saboda haka gwamna na wannan lokacin, Allah ya ji kansa, Alhaji Audu Bako, sai ce dukkaninmu da muka fito daga jami'a aikin mulki za mu yi. Saboda jihar Kano ba a daɗe da kafa ta ba, kuma ba ta da 'yan asalin jihar Kano da suke aikin mulki. Saboda haka dukkaninmu sai aka samu aikin mulki. Kuma Allah da ikonsa ni sai aka tura ni ofishin gwamna. To, a wannan ofishin gwamna a nan na fara yin aiki, aiki dai na ma'aikaci. Kuma a lokacin ni senior service ne, ana kiran mu senior service. Ina DO a ofishin gwamna. Kuma abin sha'awa shine a lokacin ni ban yi aure ba, amma aka bani gida a GRA wurin manyan ma'aikata. Ba ni da aure.
Kuma a lokacin albashina, duk wanda ya fara aiki a babban ma'aikaci a lokacin ana kiran darajar scale A. Scale A ɗin nan fan 720,000 ne kawai. Kowane wata fan 60,000 nake karɓa a wannan lokaci. Amma Allah ya sani fan 60,000 ɗin nan ba na iya kashe ta ma. Ga gida a GRA. Kuma na fara aiki a watan July, Yuli kenan. Da na fara aikin nan a watan Oktoba, dukkaninmu ɗin nan da muka fito daga jami'a muka fara aiki, aka ba mu motoci. Kowanne mu ya sai mota. To kusan rana ɗaya dukkaninmu muka je, lokacin akwai RT Briscoe, muka ɗauko Toyota Corona. Sai ma ya zama lambobinmu duk a jere suke. Duk inda aka gan mu an san mu ne, kamar wasu 'yan tagwaye. Saboda haka colleague ɗina a lokacin, of course, irin su Gidada Muktar, Yazid Ibrahim, Sule Yahaya Hamma, Sarki Ibrahim Makaman Kano, ga su nan dai da yawa waɗanda suke duk tare muke da su. To alhamdulillahi su Baffa Usman. Duk rana ɗaya muka ɗau mota, motocinmu duk lambobinmu kusa kusa suke. To daga nan ne kuma mun fara aiki a July, amma October muka ɗauki motocinmu. Kuma dukkaninmu kowa an ba shi gida a GRA. Sai dai kurin wasunmu da aka kai su waje, kamar alal misali Gidada Muktar na iya tuna Kazaure aka kai shi ya yi DO. Ina jin Baffa Usman ko Birnin Kudu ne aka kai shi. Wasu daga cikinmu DO waje aka kai su. To amma alhamdulillahi ni ina ofishin gwamna da a wannan lokacin. Kuma na fara aiki ne da sakataren gwamnati a lokacin, Malam Aida Hawaidi, Allah ya ji kansa. A ƙarƙashinsa na fara aiki. Kuma na koyi abubuwa da yawa a wurinsa na aiki, saboda ni ban taɓa yin aiki ba. Fara aiki na kenan. To shi kenan, ina da wata 8 ne or so da fara aiki. Sai rannan babban sakatare na gwamna zai tafi karatu Ingila. Sai kurin gwamna ya gaya wa Malam Audu Hawaidi cewa ni yake so in karɓi wannan aikin. Lokacin gaskiya girma na bai kai in karɓi wannan aikin ba. Amma shi gwamna, saboda akwai wani lokaci guda da na zo aka ce gwamna yana nema na. Muka je, sakataren gwamnati ya kai ni wajensa. Ashe wani abu na rubuta masa, speech na abin Men Awobe na rubuta masa, ya bashi sha'awa. Sai ce yana so ya ga yaron da ya rubuta abin nan. Da na je ya gode min, ya ce in ci gaba da haka. To ashe tana ransa wannan lokacin kurin sai ce ni ne zan. Aka ce sakataren gwamnati na nema na, na je, sai ce Malam Isiyaku, gwamna ya ce kai za ka je ka ɗauki aikin Bashari, Bashari Gumel. Kuma Basharin nan a sakandare ajinmu ɗaya da shi, ɗakin kwananmu ɗaya da shi ma. Zai tafi ya ƙaro karatu a Ingila, aka ce in je in karɓi aikinsa. Ana gina Africa House ɗin nan, nake Government House, ana ginansa a lokacin. A wurin Alhaji Bashari ya ɗauke ni ya kai ni wurin gwamna, yana cikin leburori da yake shi Audu Bako haka yake, practical man ne. Sai aka ce ga Malam Isiyaku ya zo ya ɗauki aiki. Sai ce to barka da zuwa. Daga nan na fara aiki, kuma gaskiya a nan na goge. Audu Bako Allah ya ji kansa, amma Allah ya sani ya taimaka sosai irin rayuwar da na yi a zamana na duniya. Saboda shi, ni yaro ne a lokacin gaskiya, shi ko babba ne, ni ko aure ban yi ba, ina nan wurin na yi aure. Saboda haka yana da, Allah ya ba shi basira. Ga shi ba karatu ya mai zurfi ba, amma tsohon ɗan sanda ne. Yana da basira kuma yana da hangen nesa. Da yawa project ɗin da aka yi a Kano da kaji ana yabon Audu Bako, wallahi duk mun san abin da ya faru. Mun san irin challenges ɗin da ya samu, amma sai ce shi sai ya yi. Amma yau gashi ake yi. Haɗeja Road ɗin nan da kuke ganinta, akwai wani lokaci da wani abu ya faru ana aikin, sai 'yan kwangilar suka zo a lokacin wani kamfani Taylor Woodrow, suka zo suka ce da shi, ai gashi mutanen NEPA da masu ruwa duk sun ƙi su Cire abubuwansu, aikinmu ya tsaya kusa da Kano Club. Shikenan, sai da nan sai ce mu tafi can. Ni dama a sakatare da ɗan littafi na, haka za mu shiga mota ni da shi, sai odalansa ko ADC ɗin shi. Muka tafi wurin. Ya sa a yi wa kwamishinan ayyuka a lokacin, Allah ya ji kansa, magajin Kazaure, magajin garin Kazaure, Alhaji Muhammadu. Aka ce a kirawo shi. Lokacin babu GSM, amma yana da rediyo ɗin walkie talkie ɗin nan, duk inda yake ko a motarsa akwai ta, kuma kowace ministry an aje guda. Saboda haka dama da ya ce zaki zaki ke magana, an san gwamna ne. Sai ce yana son kwamishina a guri kaza. Nan da nan sai ga kwamishina ya zo. Aka ce ana neman manajan NEPA, ana neman manajan ruwa. Aka tara su a wurin. Ya ce me ya hana su ba su cire kayayyakinsu ba, sun tsaye masa da aiki? Ai daga hedikwata ne, ba a ba su kaza kaza ba. Sai ce to na ba ku kana kaza. Sai kira wani orderly ɗinsa, ana kiransa Zibda. Sai ce in aka yi kwanakin nan ba a cire wannan abun ba, ka zo ka duka kama su ka kulle su. Aka rubuta, muka tafi. Kafin lokacin duk an cire. 'Yan kwangila suka zo suka ci gaba da aikinsa. Haka aka gina Haɗeja Road ɗin nan. Kuma in ka kula, Haɗeja Road ɗin nan ko pothole ba ta yi, saboda sai da aka yi ta haƙa ƙasa, aka yi mata foundation mai kyau, aka yi wannan titin. Dukkanin nan har gobe babu titi kamar sa. Za ka taɓa ganin pothole a kansa ba. To haka yake, haka ya gina Tiga Dam, Bagauda Dam. Audu Bako, Allah ya ji kansa, kafin ya rasu sai da ya gina dam wajen 33 a tsohuwar jihar Kano, Kano da Jigawa kenan ta yau. To gaskiya na koyi abubuwa da yawa a wurinsa. Alhamdulillahi, ina aiki a wurinsa ne na nemi cewa zan je in ƙaro karatu. Shi dama kullum a wurinsa ni ɗan boko ne, karatu da ke so. Dama da an magana sai ce wannan ɗan bokon. Saboda haka sai na ce ina son je in karatu, in yi masters ina a America. Ce to tunda abin da kake so kenan, shi kenan. Ya ce ya yarda in tafi, kuma albashina da ake ban a nan gida a ci gaba da bani, in service ake kiran abin a lokacin. Sai ce ya bani in tafi in service. Saboda haka na tafi America ina karatu, amma a nan duk albashina da ake bani ana bani. To alhamdulillahi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Na san irin abubuwan da ya. Akwai lokacin da ya ce zai yi zoo. Zoo ɗin nan har tsokanarsa ake, 'yan jarida, sai a yi hoton kangaroo a jirgin sama an ɗauko ta zuwa Kano. Saboda ya ce ya je Australia, sai ce sai ya kawo kangaroo zoo ɗin Kano. Sai da ya kawo. Muka yi, ina gaya muku yadda yake aiki. Akwai lokacin da shugaban Senegal Leopold Senghor aka shirya Gawan ya ce zai zo ziyara jihar Kano. Babu wata cikakkiyar mota mai kyau Rolls Royce da zai shiga. Ko ka san Audu Bako Crown Agent a lokacin aka yi magana, aka ce lalle a sayo mota a ɗauko ta a jirgin sama a kawo ta a Kano. Haka muka tafi airport muka ga motar nan an kawo ta a jirgin sama an sauke ta kafin Leopold Senghor ya zo. Ya zo ya hau motar nan ya ziyararsa a Kano da ita. Saboda haka na koyi abubuwa da yawa a wurinsa, saboda shi in ya ce zai yi abu to sai ya yi. Lokacinsa fa ya ka tuna. Sannan fa aka yi su No Man's Land. No Man's Land ɗin nan fa da cewa aka karnuka ake yanka ana ci a wurin. Shi ya zo yi wannan layout ɗin fa No Man's Land. Ko yanzu in kai gini a No Man's Land, ba ruwanka da wani yin wajen bayan gida ko wani abu, haɗawa za ka yi kurin. Duk is all connected an yi shi. Da kuma zai tafi ya je ya kai. Haka shi ya yi layout na Gyaɗi-Gyaɗi. Haka shi ya yi Sharaɗa. Haka shi ya yi extending ɗin Bompai. Hakikanin gaskiya shi mutum ne mai hangen nesa, kuma mutum ne wanda gaskiya na koyi abubuwa da yawa a wurinsa. Kuma a dalilinsa Allah ya haɗa ni da wasu mutanen ma waɗanda su ma suka zama wasu jagorori wajen yanda nake tafi da harkokina. Kamar irin su Malam Inuwa Dutse, wanda a lokacin kwamishinansa ne na gona, kuma shi ne ya fi kowa kusanci da shi. Haka kuma kamar su shi Malam Audu Hawaidi, wanda ya masa sakataren gwamnati. Haka kuma kamar irin su magajin garin Kazaure, wanda ya masa kwamishinan ayyuka. Kamar irin su Alhaji Sani Gezawa mai unguwar Mundubawa, wanda shi kuma ya masa kwamishina na harkokin gida. Da sauransu dai, irin su Alhaji Muhammadu Gauyama Madakin Haɗeja, wanda shi ne mahaifin matar Ganduje ɗin nan a yanzu. Duk Ina ƙarami ne ta aiki ƙarƙashinsu, kuma Allah ya sa waɗannan mutanen sun taimaka, su marigayi Alhaji Yusuf Maitama Sule, wanda shi of course tun ina ɗan makaranta dama muka saba da halartarsa da yin abubuwa, yana zuwa ya mana lecture da sauransu.
Ranka ya daɗe, duba da kamar akan yawan ba da misali akan shi mulki na Audu Bako, ana ba da misali akan sa cewar ya abubuwa daman da har yanzu ana tunawa da su, kuma ana kallon sa aikace, ana gani, ido yana gani, hannu yana taɓawa. To amma a halin yanzu ana mamaki ganin cewar kamar yanzu akwai arzikin sosai ba kamar da ba. To me ya jawo yanzu ba a fiye samun irin wannan aikace-aikacen kamar irin wanda su suke a can baya ba?
A maganar gaskiya, ko da yanzu cewa akwai kuɗi da shi da yawa, amma maganar gaskiya ba kuɗi ne mai albarka irin na da ba. Shi kuɗi na da, ba nan nake gaya muku ba cewa sanda na fara aiki senior service, albashi na fan 60 ne a wata. Naira 120 kenan fa in ka juya. Shi ne albashi na a wata, amma ba na iya kashe shi. Albarka ce. Amma yanzu gaskiya kuɗin yanzu, na farko dai, komai ya dogara ga harkar mai a Najeriya. Mu a lokacin da muka taso an dogara da kayan gona ne waɗanda ake turawa waje, su gyaɗa, su koko, su auduga, su kwakwa, man kwakwa da sauransu. Amma yanzu komai Najeriya ta dogara ga mai. Shi ko man nan abu ne wanda yake a duniya farashinsa ya sama ya ƙasa. Saboda haka a lokaci guda man nan ya rinƙa yin tsada. Saboda haka sai muka buɗe aljihunmu, muka rinƙa saye-saye, muka rinƙa yin abubuwa dama da hagu. Katsam sai kuɗin man nan ya yi ƙasa. Waɗancan abubuwa da muka riga muka sa a gaba ba za mu iya ci gaba da su ba. Saboda haka wannan sai ke kawo mana matsala. Saboda haka shi yasa kake ganin yanzu babu wato ayyuka irin na da waɗanda za ka ce za ka yi alfahari da su. Saboda a lokacin da kuma akwai wani abu da ake kira development plan. Development plan ɗin nan na shekara 5 ake yi. Kuma idan aka yi shi ba a karya shi. Ba a karya sa, bin sa ake yi sosai ana tabbatar da shi. Duk ayyukan nan da Audu Baƙo ya yi a cikin development plan aka saka su. Amma shi babban jagorancinsa shine jajircewa da cewa yanda aka tsara su ɗin nan sai an yi su. Kuma alhamdulillahi aka yi ta yi, har Allah ya sa yanzu ake ta faɗa, muke jin daɗi. Mu kanmu ma da muka yi aiki tare da shi, albarkacinsa muke ci har gobe saboda shi ɗin nan sha'awar mu ake yi. Yauwa.
To duba da kamar yadda kuka zauna da shi a can baya, kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, kuma gashi ana ganin yau. Ana kuma sa ran ganin gobe. To misali ba kwa ba wasu irin na yanzu ɗin shawarwari akan cewa fa ga fa abin da aka yi a baya ake ta kallon abin nan a bayyane, su ma misali kamar su yi aiki da irin wannan abubuwa?
Eh, alhamdulillah, ai kamar yadda na gaya maka ne tun farko cewa abubuwan da na koya zama da shi, shi ya sa mun ni ma kaina in ka duba yadda na tafi da rayuwata, alhamdulillahi, tun da na ce zan shiga harkar kasuwanci 1979 na fara kasuwanci. Har yau zuwa yau ɗin nan kasuwanci na gaba yake yi ba baya yake ba. Saboda ina ta amfani da abubuwan da na koya a wurinsa na jajircewa, na tsayawa akan gaskiya, na kuma yin aiki tuƙuru. Da sassafe nake tafiya wurin aiki kamar yadda Allah ya ji ƙansa marigayi Audu Baƙo yake yi. Kuma Marigayi Audu Baƙo ba ruwansa da yamma. In ya tashi daga ofis bayan ya je ya ci abinci, zai shiga mota ya ta kewaye kewayen ayyuka. Shi in ya ba da aiki bi yake yi. Akwai lokacin da ake yin Tiga Dam ɗin nan, kullum ya tashi daga aiki dama da yamma ya tafi Tiga.
Na ji ana magana akan maganar tiga, ita ma me masu kallo za su ji ya aka yi aka samar ita wannan tiga ɗin. To amma na ganin saboda yanayin lokaci yanzu ya kamata a ce an yi sallama da su Masu kallon mu in yi so kamar a gaba sai su ji irin halin da ake.
To. To, alhamdulillahi, ina godiya ƙwarai da duk masu sauraron mu. Muna fatan alkhairi kuma muna fata Allah ya ci da ƙasarmu gaba. Muna fata kuma Allah ya ba mu jarumai irin su marigayi Audu Baƙo don su yi wa al'ummarmu aiki yanda ake buƙata. Assalamu alaikum.